Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon shirin namu mai suna Almara, wanda ni Usman Eldaneji nake gabatarwa tare da
Ni ta Khadija Yahaya Gerawa.
A yau wannan shiri ya zo muku da wani labarin soyayya mai cike da almara, wanda labarin soyayya ne wanda aka haɗu cikin minti 30 da haɗuwar da rabuwar gaba ɗaya cikin minti 30. Bari mu sanya muku bidiyo na kai tsaye na shi wanda abin nan ya faru a kansa kamar haka.
Sunana Suleiman Dauda Salisu. Wata rana ne ni da abokanina mun taho su su biyu, ni kuma cikon na uku. To lokacin da muke tafiya da daddare ne kawai sai muka hango 'yan mata guda uku sun taho. Da suka taho, to Allah ya samu irin wanda idan mun ga 'yan mata ne kawai za mu ji kawai mu yi soyayya da su. Da suka ƙaraso, mu ma muka ƙarasa gurin su, kawai sai kowa to ya ɗauki tashi a ciki. Ni ina ta murna, gani nake kamar na musu wayo, amma kuma a lokacin da daddare ne. Bacin mun gama gaisawa da su, kowa ya fahimci juna, to da tashi. Kawai sai muka wuce dan wani guri wanda ake ɗan shan abubuwan daɗi haka, ma'ana gurin da za a ci kuma za a sha. Bacin mun je mun zauna, mun je mun samu gurin, lokacin injin sa ya mutu, babu wuta. To an kakkawo mana abubuwan da za mu ci, kawai can sai suka kunna gen, kawai sai wuta ta dawo. Wallahi duk munin nan nawa, ina haɗa ido da ita budurwar tawa, kawai sai na gano ashe ma na fi ta kyau. Kawai ina juya baya, kawai na kalli ragowar 'yan matan abokanan nawa, sai na gansu kyawawa masu kyau sosai. Kawai su kalle ni sai su dariya, sai su kalle ni sai su dariya. Sai na gano to me ya kamata in yi ne? Su da sun haɗa ido da 'yan matan nasu kawai farin ciki suke yi, saboda kowa a cikinsu budurwar shi kyakkyawa ce. Kuma da na kalli tawa, kawai sai ɗan basar, sai ya ce min me yake faruwa ne? Sai na ce mata ba komai. Kawai na ɗan tuna wani abu ne yake ɗan ɓata min rai. Kawai sai can basira ta zo mun, to me ya kamata in yi? Kawai sai na ga to ai bi babu mana, kawai in bi hanyar da kowa ma to zai rasa to a cikinsu. Dama lokacin na ɗan ci wani wake, to ya ɓata mun ciki. Alhaji, na tattake na ɗan karkace akan kujerar nan, kawai na sako tusan da ji kake dam. Na kwashe takalma na, kawai sai na fice to da gudu. Ɗaya aboki na biyo ni, shi ma ɗayan ya biyo ni, sauran sun tsaya su ma tsakanin su da abin kunya ne. To ne muka rabu da 'yan mata, saboda da su tsaya su ci gaba da soyayya da su, ni ina gani an mun wayo, to wanda kowa ya rasa. Wannan kaɗan daga cikin labari na kenan.
Kai kai kai. To masu kallo, kun ga dai yadda wannan labari ya kaya.
Sai dai ban san mai kallo me zai yi ba idan shi ne a wannan situation din ko a wannan yanayi da shi Malam Suleiman ya tsinci kanshi ba.
To yanzu idan kai ne za ka iya abin da ya baka, ko kuma kai ma dai tusan za ka saka wa masu kallo?
Ai ni dan na gaya miki abin da zan ma kunnen ki ba zai iya ɗauka ba.